'Yan Izala reshen Jos sun ce Dr. Idris Abdulaziz ya sulale ya ƙi amsa gayyatar muƙabala da Sheikh Kantana ya gayyace shi kan cewar sake hannu a sallah biɗa ne, duk da cewar dama a baya ya yi gayyatar irin su Sheikh Alhassan Sa'id, Dr. Jalo Jalingo da Malam Kabiru Gombe.
Na gayyata, na gayyaci Jalo, na gayyaci Sheikh Alhassan Sa'id, na gayyaci Muhammad Kabiru Gombe. In a cikin zuwa ko wanda yake ganin sakin hannu biɗa ne, to na ba shi goron gayyata, kuma gayyatar ta kai gare su, domin na ji da kunne na Dr. Alhassan Sa'idu ya ce a sakin hannu ba a ce masa biɗa, ba biɗa ba ne. Da kunne na na ji, na kuma ga amsan Dr. Jalo, shi ne da ya tashi ba da amsan sai ya zage ni, ba ni ba ma, ya haɗa da malam. Sai na ce fa'iza na ɗaka safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi. In dai zai yi muƙabala dai, bismillah, amma maganar zagi ba a koya mana ba, kuma ba mu gada ba. To Alhassan Sa'idu ya tabbatar, shi kuwa Kabiru Gombe na ji shiru. To ina ba da goron gayyata ta biyu. Idan rawani ba sunna ba ne, al'adar Larabawa ce, to na ba ku goron gayyata. Shi ma ina so ku ba mu lokaci mu tattauna. Don haka kuma akwai na uku zai biyo baya, ko ba a nan ba. To wannan kenan. To matsalar sakin hannu da riƙon hannu a sallah matsala ce wacce take da buƙatar lokaci, amma yadda aka bani umarni haka zan yi. Don haka sai nake cewa a nan da yawa suna ganin kamar bidiya ne, bal hatta inna.